أعوذ بالله السميع العليم الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Lahadi, watan Jumada Ula yana da kwana 5, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Disamba na da kwana 20, shekaran haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Idan Allah ya so ya yarda, yau za mu tashi kan farkon Suratul Balad. Suratul Balad ko kuwa Suratu La Uqsimu yana da suna guda biyu, imma ce mai Suratul Balad don Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad, ko kuwa ce mai Suratul La Uqsimu don kanshi. Wannan sura Makka ta sauka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya zo Madina. Sannan wannan sura kusan yana da ayoyi guda 20, kuma shine sura na 90 a cikin jerin Alkur'ani. Ya sauka bayan saukan Suratul Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid, ya sauka bayan wannan, ya sauka bayan shi. Sannan Suratul Balad yana nuna muna mujiza, sannan da abin da Allah ya ba manzo Allah labari kafin abin ya faru, saboda yana muna bayanin abin da zai faru bayan manzon Allah ya bar Maka ya koma Madina. Sannan suran gaida mana bayanin girman mahaifi, sannan kuma da girman yaran da yake Allah ya ba mu. Sannan bayan shi kuma ya mana bayanin batun 'yan wuta da 'yan gidan aljanna. Wannan shine abin da ke cikin wannan sura, kamar yadda za mu yi shi baki ɗaya. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Sadakallahu azim. Masu saurara na a irin wanga lokaci mai albarka, na jin wannan suwari ne da yake mafi yawancinsu da su muke sallah. Sannan yaran kuma da ke koyon karatu, wayannan surarraki ake fara karantar da su kafin su zama malumma. So shi mun kaje wa kanmu ka'ida a ringa fassaran wayanga surarraki, saboda in ana karatun sallah ka san me ake karantawa. Saboda shi yaranmu a ringa bari suna shigowa, saboda in muka mutu mu bar baya. Allah kai muna haka nan. Allah na daman ya rasa dukkan abin da yake ya ga dama, kamar yadda mun ka faɗi. Imamu Shafi'i har da malumman tauhidi sun ce walillahi an yuksima bima sha'a min makhluqati. Allah na dama ya rantsa dukkan abin da ya ga dama a cikin halittan shi, amma kai taliki baka daman ka rantsa da wani abu. Idan za ka rantsa sai dai ka rantsa da Allah. Gashi nan Allah ya so rantsuwa. Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad, ina rantsuwa da wannan gari. Wannan gari shine Makka. Allah ya yi rantsuwa da shi saboda girman Kaba, wanda Allah ce wa man dakhalahu kana amina, da wanda yake ya shiga Kaba to amintacce ne. Sannan walillahi ala nasi hijjul bait, ziyaran ɗakin Allah saboda Allah wajibi ne akan mutane. Wa idh ja'alna al-baita masabatan linnas, ka tuna da mutanenka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun mai da Kaba wurin neman lada ne na mutane. Duk wanda yake laifin shi yawa yakan iya koma zuwa ga Allah, ya je yayi aikin haji, ya je yayi umra, yayi tawafi, sai Allah ya yafe mai. Saboda shine Allah ya rantsuwa da wannan gari shine Kaba. Sa'annan na biyu, la uqsimu bi hadha albalad, Imma la ya zamo za'ida littaukid, kamar ya ce ai ba she na rantse da wannan gari ba sa'an nan za ku san darajan shi, ko ban rantse da wannan gari ma kun san darajan wannan gari. Kamar yadda Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar tashin alkiyama, ko kuwa ai ba she na rantse da ranar tashin alkiyama ba sa'an nan kusan girman ranar tashin alkiyama. La uqsimu bi hadha albalad irin shi kenan. In kaga dama ka ce ina rantsuwa da wanga gari, wani gari kenan? Kaba. Ko kuka ce la uqsimu bi hadha albalad, ba she na rantse da wanga gari ba sa'an nan kusan girman wanga gari. Sa'annan Allah ya ce wa anta hillum bi hadha albalad, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kan ga za ka zamna a kasan Makka.
صلى الله عليه وسلم.
Wanga ayan ga da malam ya karanta ko Allah ya muna bayani, suran mun ce muku makkiya ne, suwan ta sauko Makka ne. Sannan Allah ya ce manzo Allah ka zamna a wanga gari, yana nuna da manzo Allah akwai ranan da za kore ka, amma ka sake dawowa kai me ka sake ka zamna. Saboda lokacin da wanga aya ya sauko ba yi batun hijira ba, lokacin da wanga aya ya sauko ba yi batun Fathu Makka ba, lokacin da wanga aya ya sauko ba kori manzon Allah daga Makka ba. Kuma da ni da kai duka muke karanta suratul Qasas, ƙarshen suratul Qasas Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad.
نرى
Lokacin da an ka kori annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kasan Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ya duba Makka, ya ce kai Makka ina son ki, saboda inda an ka haife ni kenan, inda an ka binne cibi na kenan, in ba don mutanen Makka sun kore ni ba ai da ban fita kasan Makka. Manzon Allah na nuna bacin ran shi, sai mala'ika Jibril ya sauko wurin annabi Muhammad ya ce innal ladhi farada alayka alquran, Allah wai in baka labari, Allah nan da yake ya saukar maka da alqur'ani ya ce in baka labari, laraduka ila ma'ad, ya sake dawowa da kai kasan Makka.
صلى الله عليه وسلم.
Lalle kuwa manzon Allah da yayi Madina ya dawo ko bai dawo ba?
إلى
Ja al-haqqu wa zahaqa innal batila ja al-haqqu wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id.
باطل كان زهوقا وما يعيد.
Haka Qur'ani ya faɗi muna gaskiya ya zo, an ka zo an kai budin Makka. To so shi wanga aya na cewa wa anta hillum bi hadha albalad, lalle kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka zamna wanga gari bayan an kore ka. Bayan haka shi Allah ya ce wa walidin, asalin shi la uqsimu bi hadha albaladi wa walidin wa ma walada wa anta hillum.
وما ولد هذا البلد
Ku ta gina da kyau fa, la uqsimu bi hadha albaladi wa walidin wa ma walada wa anta hillum. Wanga jumla muna cewa jumla mu'tarida allati taqa bayna al-lazim wal malzum, aw taqa bayna al-mubtada wa khabar mubtada, aw taqa bayna al-musnad wal Musnad ilayhi. Jumla mutarida kenan, ba ko kana cikin magana shi abu ya shiga ciki. Allah na rantsuwa ne, bai kara rantsuwan ba, amma shi kawar magana ya sa ciki, saboda wa walidan shi ma rantsuwa ne. To shi Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillum bi hadha albalad. Shi Allah ya ce wa walidin, ay uqsimu bi walidin wa ma walada, ina rantsuwa da uba, ina kuma rantsuwa da abin da uban ya haifi.
وما ولد.
Jama'a ji mu da kyau, a saurari ayan ga, kai uba ne ko kai ba uba ba ne mun gane. Na farko a cikin malumman tafsiri akwai wanda ke cewa wa walidin wa ma walada, Allah na rantsewa da annabi Adam don shine asalin ubanmu, ko ba shi ba ne? Shine asalin ubanmu. Wa ma walada, sallah Allah na rantsuwa da zuriyan annabi Adam, amma wanda yake sun yi imani da Allah sa'annan suka yi imani da annabin da Allah ya aiko musu. Da yake nan. Na biyu, wa walidin wa ma walada, wa'yansu malumma na ganin cewa Allah na rantsuwa da Annabi Ibrahim wa ma walada, da abin da Annabi Ibrahim ya haifi. Saboda wane ne Abul anbiya, baban annabawa shine wa?
النبي إبراهيم
Shine Annabi Ibrahim. Ba magana duke na fari ba. Na uku, Imamu Tabari da Imamu Mawardi sun ka ce wa walidin wa ma walada, Allah na rantsuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ma walada, sa'annan da al'umman Annabi Muhammadu.
صلى الله عليه
Saboda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, shi ce me wa azwajuhu.
بالمؤمنين أمهاتهم.
Shi dai matan annabi iyayenmu ne ko ba iyayenmu ba ne? Iyayenmu ne, ba su suka haife mu ba, amma sun zama iyayenmu albarkacin annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan kuma bai yiwuwa wani ma ya aure su. Duk wanda manzon Allah ya aure ta har ta zamna gidan manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya barta, haramu ne wani ya aure ta. Haka sun ka zamna har su duka suka mutu suka koma zuwa ga Allah. A ce sun zama iyayenmu kenan ko? Mutum bai yiwuwa kai me? Bai yiwuwa ka aure manka. An ce cikin sabon Annabi Muhammad, ka san ana iya yi firan aka ci abinci aka koshi, kowa ya ringa faɗi abin da ya ga dama. Sai wani cikin sabai ya ce, in dai annabi da ce ya riga ya mu dai ya mutu, ni dai da Aisha ta kare ta kaba ni na aure ta saboda akwai ilimi. Sannan kuma manzo Allah ya nuna mata soyayya, ni ma zamna da ita. Shi Allah ya ce to annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhu.
من أنفسهم
An kans bai annabi ya fi kowa. Sannan matan annabi kuma iyayenmu ne. Mutum ka aure manka, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht wa ummahatukum allati ardanakum wa akhawatukum.
أمهاتهم
Ba ka Qur'ani ya faɗi ma ba? Allah ya haramta mana kowa ba wanda zai iya ya aure man shi. Haka nan bai yiwa ka aure diyanka, haka bai yiwa ka aure diyan diyanka, haka nan bai yiwa ka aure dan uwanka ko ƴar uwanka, haka nan kuma bai yiwa ka aure ƴar diyan dan uwanka, bai yiwa. Amma ana gama ya diyan namiji da diyan namace a gama su aure, diyan namiji na mace da diyan namiji a gama su aure, duka ya dace cikin addinin Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه
Kaga Allah ya yi rantsuwa kenan ko? Sa'annan ra'ayi na uku, wa walidin bitanwin, Allah ya yi rantsuwa da kowane irin baba, amma idan baba nan ya imani da Allah, ya imani da Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Wa ma walada, sa'annan Allah ya rantsuwa da diyanka da yake ka haifi, in shi ma ya samu tarbiyya mai kyau. Jama'a na jana fahimta ko? Wanga na nuna muna, in ji Imamu Tabari ya ce wanga na nuna muna girman uba wanda yake ya yi imani da Allah, sannan da girman yaro wanda yake shi ma ya yi imani da Allah, sa'annan kuma ya samu tarbiyya na iyaye. To saboda shi ne kullum muke cewa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Allah ya ba shi annabci da Allah bai ba shi diya ba, bai iya yayi kwana ba. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khayrul warithin.
وأنت خير
Allah ya ba shi annabci, akwai matsayin da ya kai annabci, ba matsayin da yake ya kai annabci, amma Allah bai ba shi diya ba, bai iya yayi kwana. Kullum yana roƙon Allah, Allah ka bani wanda zai gade ni, Allah ka bani wanda zai gade ni. Har Allah ya sauko mana suratul Maryam, zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-rasu shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka.
شيء وليا.
Eh, Allah ka min kyautan yaro ya rasu ne don in mutu ya gade ni. Ashe yana da kyau kana da wanda zai gade ka ko? Amma kaka bar barawo, kaka bar madargaci, kaka bar wanda bai samu tarbiyya ba, in ka bar su ka wahala. To kafin yaro ya maka biyayya, kafin ka samu yadda ke so, to she kai ma kai da yaron yadda yake ya kamata. Malum abin da suka faɗi kenan. Na farko, yaro na da hakki a kanka kafin ka haifo shi, shine ka nemi uwa na kirki, ba kyakkyawiya ba, ba mummuna ba, Ba wanda kai ranka ke so ba, wanda ke da halayya na ƙwarai. In ka bi da abin da ranka ke so, ka hallakar da kanka. In ka bi da kyau, ka hallakar da kanka. Amma ka samu wanda yake tana da addini. Tun kawal mar'atu li arba: limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, fazfar bi dhati din taribat yadak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shawaran da zan baka, ka aure mai addini. To kaga farkon hakkin da yaro ke da shi akan ka kenan. Bayan ka yi auren ka kare, kai ka san kanka, balil insanu ala nafsihi basira.
بصيرة.
Malumman fiki sun kace tun da ya kai ka san kanka, in ka san a cikin rayuwanka kasuwancinka darga kake yi, in ka san kai barawo ne, in ka san kai mai caca ne, to daga ranar da ka yi aure ya kamata ka rabu da wannan duka baki ɗaya, saboda kaka zo ka haifi yaron banza. Jiman na jana fahimta ko? Saboda abin da ka ci shi ke shiga cikin cikinka, shi ke zamowa ruwa, shi ne kuma ka kusanci iyalanka za a haifi maka irin wannan yaro. So shi ka sa hankali. Kaga bayan wannan an kare wannan, ka nisanci wannan duka baki ɗaya. Eh, duk lokacin da mutum zai kusanci iyalan shi ya kamata yana addu'a. Wanga hakkin yaron ka kenan fa kafin ya zo duniya fa, saboda baka san wani lokaci ne matanka za ta doki ciki ba. To shi kowane lokaci, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tu, shi ce me?
Wannan shi
Wa qaddimu li anfusikum. Allah ya ce matan ku gonakin ku ne. Duk lokacin da mutum kake son ka kusance iyalanka akwai dama, amma kada ka yi wasa kusance ta she in ka gabatar da addu'a. Kaga wanga duka ya faru bayan Allah ya bata ciki, har an ka zo da ta doki ciki kuma na gafara, duk wani irin filimin banzan da take duba duka baki ɗaya, ta wanda take amarya kuna firanku da mai duka baki ɗaya ta nisance shi. Daga jin maganan Allah, she jin Alkur'ani, she in ma an duba film ma a duba film irin na Hausa wanda yake na da mana idan wanga duka baki ɗaya, saboda movementin matanka in tana da ciki, shiganta da fitanta duka, yaron nan yana kwafi ne fa, malum masu kafa hakan. Sannan bayan an samu yaro, babban abu suna, babban abu suna, a samu mai suna mai kyau wanda yake ya dace da shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Saboda sunan banza, wani hadisi ya ce muna wai al'asma mawqulun bil mantiq, sunan nakin da ake yi ba mutane duka baki ɗaya yana rataye da abin da ke fitowa bakin mutane ne. In kuwa ba yaron sunan banza, kullum ana kiran shi wannan suna, she shi ma yaron ya zama yaron banza. Saboda shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko hanya yake tafiya, idan ya ce hanyan ga ya sunan shi, aka faɗi mai sunan shi, in ya ga ba suna ne mai kyau ba, shi ga manzo Allah ya ce ba wani hanya daban, mu sake hanya, don wanga sunan hanyan ga ba ai suna ne mai kyau ba. Wani rana manzo Allah zai wuce, da yake kan wani hanya, hanya guda biyu ne, she aka ce nan muka bi mun kai inda muke so mu tafi, nan ma idan mun ka bi mun kai inda muke so. She tambaya hanyan ga ya sunan hanyan ga, aka ce father, nan ga kuma aka ce mukhzi. Hanyar duka wana hanya ne da yake in ka bi ka kaskanta, ka zama mutumin banza. Shi manzo Allah ya ce to in dai ba wani hanya, shi dai mu koma gida. So shi kuma gafara fa, so shi ababu muna da kwanan masiyata ko ba mu da shi? Sai ka je wai kwanan masiyata kana duban kaman wai wani abin kirki ne. To in kana da iko kamar bin kwanan masiyata, kuna fahimta na ko? Sa'an nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wani ya sunan shi, ce Abdul Hajar, wai bawan dusi. Shi manzon Allah ya ce aikin banza, sunanka Abdullah. Sayyidina Umar don kanshi yana da diya ana ce mata Asiya Bisad, bisabon Allah kenan ko? Manzo Allah ya ce a sake suna, a sa mata Jamila. Sayyidina Ali da ya haifi Hassan, shi ya sa mai har yaki. Shi manzo Allah ya ce a har da yaki ya yaki ƙwarai, sa mai Hassan.
Shi ya da aka sa mai Hassan. Da yake wannan suna yana cikin zuciyar shi. Da an ka sake haifan Hussein, shi tuna da sunan nan ya ce na sa mai kuma har shi Allah ya ce a'a, sa mai Hussein. Ya ke so mutum yaki ne. A ringa sa ma yara suna mai ma'ana wanda yake zai bi yaro. Amma an kasa da yaro yaki tun cikin gida, shi ga yaro dan wani ya maruwan ya turuwan ya yi menene, ana fama dare da rana bai yi. Sannan bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yani innakum tud'auna ila yawm al-qiyama bi asma'ikum wa bi asma'i aba'ikum fahassinu asma'akum. Karan tashin alkiyama kowa an za kira shi za gama da sunan baban shi kakan shi ne a kira shi. To shi ku ringa sa ma yaran ku suna mai kyau. To bayan an sa mai suna, to akwai wani ababa guda uku. Maluma suka ce wai la'ib ibnaka sab'a wa addibuhu sab'a wa sahibuhu sab'a. Ba guda uku kenan ba? Idan an ka haifi yaro to ana wasa da shi shekara 7, ana lallashin shi saboda bai da hankali. Bayan shekara 7 nan ya kamata a ringa nuna mai wanga wajibi ne ya kamata ka yi, wanga bai kamata ka yi ba, wanga babanka ne, kalman ga ba fadiwa, wanga bai kamata ka yi ba, wanga. Shekara 7 ya zama shekara nawa kenan? Shekara 14. Sa'an nan ka doke shi kamar abokinka kuma shekara 7, don ka ba shi tarbiyya ai ko? To bari ya zama abokinka, abokin shawaranka. Kaka ce ya zama yaro ƙarami, wani ga abin da nake son yi, me ka gani? Ka ji maganar bakin shi. Yana ba kana son karɓi shawaran shi ba ne, kana auna menene? Kana auna hankalin shi. Shekara 7. Summa truk hablahu ala gharibihi. Sannan lokacin ya zama mutum. To so shi kai ƙoƙari yaro ga ko ina ya shiga, maganan shi ma a san diyan wani ne. Yaron ka san shi da wa ke wasa, ka san lokacin fitan shi, ka san lokacin dawowar shi. So shi wanga lokacin wajibi ne akan dukkan wanda yake Allah ya bashi yaro. Saboda in ji Imam Tabari, wai Allah ya ce wa walidin wa ma walada. Allah bai ce wal walid wa ma walada ba. Inda ya ce wal walid wa ma walada, na ransa da baban nan. Aka ce baban nan Annabi Adam ke, amma ya ce wa walidin, na ransa da uba. Kai uba ne ko kai ba uba ba ne? Kai uba ne. To Allah ya rantsi da kai, amma da sharadi in ka zama mutumin kirki. Wa ma walada, da kuma abin da ka haifa. Ƙarshen ra'ayi a cikin wanga ayan Alkur'ani, Abdullahi ibn Abbas ya ce wa walidin wa ma walada, ma wa ma ma na nafiya ne. Allah ya rantse da wanda yake Allah ya bashi aifuwa amma ya san Allah ya bashi. Wa ma walada, ya rantse da wanda Allah ya bashi aifuwa ba ya san kaman Allah ne bai bashi ba. Saboda shi wanda yake yana da diya ba ya fi wanda bai da diya ba ne. Abinda kake son wani da shi shine da tsoron Allah. Inna akramakum inda Allah atqakum. Allah sa mu gane. Na'am, qala ta'ala.
لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد.
Yani jawabin rantsuwan shine laqad khalaqnal insana fi kabadi. Wallahi hakikan mun halicci mutum a cikin wahala. Mutum dan wahala ne. Malumman mu sun kace, inji Imam al-Qurtubi, kace wa farkon wahalan mutum ran da an ka haife shi za a yanka mai cibin shi, daga lokacin yake fara wahala. Haka za ka ringa fama yaran taka, ana fama da kai, sannan ka zo ka zama mutum. Bayan ka zama mutum, ka zo kana fama da kanka, kana fama da bautan Allah ka, sa'an nan kana fama da wanda yake kuma su suka haife ka. Domin akwai hakkin kanka a kanka, akwai hakkin Allah a kanka, akwai hakkin uwa da uba kuma a kanka. Ashe mutum na cikin wahala kenan ko? To she laqad khalaqnal insana fi kabadin. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika qadhan.
Kana wahala don ka je gamu da Allah, haka kuma da wahalan nan za ka gamu da Allah. So shi laqad khalaqna al-insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Amma idan mutum yana cikin duniya, duk abin da yake so yana samu, duk abin da yake son yayi yana iya yi, shi yana ganin ya fi kowa iko, ba wanda zai iya shi. Shine Allah ya ce ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, don shi mutum na ganin ba wanda ke da iko a kan shi ne. Har ma ya kulu ahlaktu malan lubada, ni na ciyar da dukiya mai yawa saboda kiyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda muna cikin jin daɗin mu, mu ci mushe, mu sha giya, mu yi abin da mun ga dama, she Muhammadu ya zo mu da sabon addini. To ni na ciyar da dukiya mai yawa akan dakatar da Annabi Muhammadu, sannan akan nuna wa manzon Allah kiyayya. Wanga loka aikin banza ne. Shine Allah ke cewa yaqulu ahlaktu malan lubada. Akwai wani mutum da aka ce mai Abul Ashad, ji malaman tarihi da tafsiri suka ce wai saboda ƙarfin shi, shi na gani kan ma ba wanda zai iya shi, saboda shi yana iya fito kawai ya kawo fatar rakumi ya ajiye, shi ya tsaya kan fatar rakumi ya ce wanda ya iya ya ja fatar rakumin ga na fari kuɗi kaza zan ba shi, saboda Allah ya ba shi ƙarfi. Mutane 10 sun yi su ja, mutane 40 suna yi su ja, shi dai a ja fatan ya yage, amma ba shi ya faɗi ba. Ka san rayuwa kenan, mutum ya ji daɗi shi ya ringa faɗi abin da ya ga dama. Da Fir'auna ya ji daɗi bai ce ana rabbukumul a'la ba, ya kar ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba ni ne sarkin Masar ba, yanzu ba ga Masar ba, je ka duba mana. Mubarak ma an sauke shi, ko ba kadan ba ne? An sauke kowa, kowa ya tafi, ka zama fi'il madi, ka zama past tense, ko yayi an kai, ko habaru kana. To saboda shi yana cewa ahlaktu malan lubada, na ciyar da dukiya mai yawa akan nuna wa manzon Allah kiyayya. Shine Allah ya ce a ya sabu allam yarahu ahad, don shi yana zaton cewa ba wanda ke ganin shi ne. In yana ganin ba wanda ke ganin shi, ya mance da wanda yake ya halicce shi ne. Wanda yake ya halicce shi nan yana ganin shi, kuma ranar tashin alkiyama ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, ya sayar da su sannan kuma ya tambaye su. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata, yana ba da, yana jiran kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kafan ka bai takawa nan da nan shi an tambaye ka rayuwanka gaba da ranar tashin alkiyama. Har abin da ka sa bakin ka shi an tambaye ka. Idan malami ya shi an tambaye ka ilimin ka ya kai da shi, kowa shi an tambaye shi. To saboda shi yana ganin ba wanda ke ganin shi ne, shine Allah ya ce mai qala ta'ala
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
na'am Allah ya ce yana tambayan shi alam na ji Allahu ainain, kai ka sa idon ka, kai ka sa kanka idanuwa guda biyu, ko da ni na yi maka. Alam na ji Allahu ainain istifhamu takriri, don shi ba musu Allah mu ne wanda yake mun ka sa maka idanuwa guda biyu ba kake gani da shi ba, har kake faɗin abin da ka dama ba. Walisanan, mu mun ka baka harshe da yake kana magana da shi. Wa shafatayn, sannan mun ka baka lebo guda biyu, akwai wanda ke sama, akwai wanda ke kasa. Da lebo guda biyu da harshe da su kake magana. Idan ba lebo guda biyu in za ka yi magana ba fahimtar abin da ke faɗi ba. Idan lebo kuma na nan kuma ba harshe kuma ba a fahimtar abin da ke faɗi ba. Allah ya taimaka maka ya yi maka wanga duka baki ɗaya. Kana ganin Allah nan bai sa abin da yake ciki ba ne? Wa lisanan wa shafatain, ya baka harshe, sa'an nan kuma ya baka lebo guda biyu, wanda malumma luga ke cewa wai asirru idza jawaza isnani fasha, wai asiri idan ya wuce abu biyu, ya wuce abu biyu, to shikenan ba asiri kuma. Shi wayan suna ganin kamar wai abin da ake nufi da asiri Shine tsakanin ni da kai, ai mutane biyu kenan. In ya wuce, a'a, ba abin da ake nufi kenan ba. Asiri in dai ya riga ya fito tsakanin lebo guda biyu gaba, asiri kuma. Liman nan yana fahimta ko? Saboda in na yadda da kai na faɗi wa shafataini, ba mu bashi lebo guda biyu ba, mun bashi. Wa hadaina wan najdain, sa'an nan mun ka nuna mai tudu guda biyu. Najdaini tariqaini, mun ka nuna mai tudu guda biyu, tudun alkhairi da tudun sharri. Saboda alkhairi in za ka yi shi ka wahala, in ba da imani ba ka iya kai, ko ba ka nan ba ne? Sharri kuma in ka yi cikin sauƙi, ƙarshe sai zama ka wahala ranar tashin alkiyama. To shi wanga tudu ne, wanga kuma menene? Tudu ne. To shi Allah ya nuna mai hanya guda biyu, Allah bai zalunce shi ba. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya nuna mai alherin shi da sharrin shi, ya ce wanga in kai alheri ne zuwa gidan aljanna, wanga kuma in kai sharri ne zuwa ga wuta. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mun nuna maka wanga duka baki ɗaya, to me yake jira? Shine Allah ya ce mai na'am.
فلاقتحم العقبة.
Na'am.
وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Yani jama'a, wanga ayoyin da muke karanta wanga, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ko da ayan ya sauko ne saboda wani takadari zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai abin da ake nufi da wayan ga ayoyi shine ya gama dukkan wanda yake bai imani ba, sannan ya gama dukkan wanda yake bai aikin kirki ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn, shin ba mu sanya mai idanuwa guda biyu ba? Kai ma sai ka tambayi kanka, Allah ya baka ido guda biyu ko Allah ya baka ido guda biyu ba? Ya baka. Wani ya fi ka kyau, ya fi ka aikin alkhairi, malami ne amma ba kafo ne, ko ba ka nan ba ne? Haka nan ne. Wa lisanan wa shafatayn, ka tambayi kanka Allah ya maka ko Allah bai maka ba? Wani ya fi ka kyau, in ka gane shi na baka shawa, amma zai buɗe baki shi ga ashe bebe ne, ashe kai ma Allah ya maka ko? To shine Allah ke cewa kan ba, to tun da na maka aikin alkhairi, na baka abin da yake ya kamata in baka, falaqta hamal akaba, don me yasa baka kusawa a cikin tudu? Mana don me yasa baka shiga cikin aikin alkhairi? Ka san aikin alkhairi shin kamar tudu yake ko? Kamar tudu yake. Wani sai ga aikin alkhairi ya mai sauƙi, wani kuma kafin ya fidda sidi ya bayar shi ai kamar ana yi. Ba Hindu ta zo ta ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce zauji Abu Sufyan shahid, mijina Abu Sufyan Allah ya bashi kuɗi, amma tun cikin jahiliya marwaci, amma yanzu ya musulunta, ni kuma na musulunta, amma har yanzu bai ba mu kuɗin abincin da yake ya ishe mu, she dai in na doki kuɗin ba da sanin shi ba. Don shi idan na doki kuɗi ba da sanin shi ba na yi laifi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, kuzi ma yakfiki, idan za ki doki, ki doki abin da zai ishi cefanin gida, kake nemi, kake doki wanda za ki ajiye ke ma ki sa card. In kin sa card kin sa wuta. Kuna fahimta ko? So shi in kai marwaci ne, har matar ta san kai marwaci ne, in ka ajiye kuɗin ta doki ba ta yi laifi ba. Amma har ta ɗauki kuɗin tana sa card, to ranar tashi alkiyama ita kuma Allah ya sayar da ita. Gaban nan yana fahimta ko? Kaga kai problem ka biyu ne, kaga kai baka bata ba, sannan ta yi maka sata ka yi fushi, ko ba ka yi fushi ba? Ka yi fushi. Akwai wanda yake bai bayarwa, amma shi gan Allah zai kama shi ga ya mance da kuɗin cikin algifu. In ga an kwashe kayan za a yi wanki kuma in ya tuna yana waje shi ga ya shigo yana dube dube menene, wallahi na wani abu na baki bai ya ce kuɗi shi cikin algifu. Don ka zama haka. Wanga yana faruwa cikin matattaran mu da yawa.
Yana faruwa cikin matattarin mutuwa. Kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki. To shi nan Allah ka cewa falaqta hamal Aqaba, don me yasa baka kusawa a cikin tudu? Bi mana don me yasa baka aikata aikin alkhairin da yake zai shigar da kai gidan aljanna? Maimakon a ce ka doki kudinka ka ciyar da shi a cikin aikin sharri, me yasa ba za ka ciyar da shi a cikin aikin alkhairi ba? Maimakon ka ɗauki kuɗin ka ciyar da shi a cikin yaƙin Annabi Muhammadu, me yasa ba za ka ciyar da kuɗin nan a cikin tada addinin Annabi Muhammadu ba? Falakta amal Aqaba. Kai kuma maimakon ka ɗauki kuɗin kana babu duri, me yasa ba ka ɗauki kuɗin kana aikin alkhairi da shi? Kai ma ka tambayi kanka, kowa da yanda nashi ke zuwa. Falakta amal Aqaba wa ma adraka, ai wa ma adraka maqtihamul Aqaba. Me ya sanar sheka menene kusawa a cikin tudun nan? Menene? Me ake ce ma tudu? In baka san tudun ba, shi Allah ya ce fakku raqaba, shine fansan bawa. Lokacin akwai bayi, kun san zamanin da akwai bayi, yanda ka san ana sai da raguna da dabbobi, haka na ke da bayi. Idan an ka je an ka yi yaki, an ka kashe ku, shega an kwaso matanku, an kwaso kuma arzikinku, an kwaso yaranku. Matanku nan suna iya zama bayi, ana iya ɗauke su a ba sauran wa'anda yake musulmai, a raba da kowa nashi. Sa'an nan kuma idan an kamo kuma maza kuma suna iya su ma sun zama bayi, suna muna aiki kamar yadda prison ke me suke aiki. Da musulunci ya zo yana son yi yaƙin wannan duka baki ɗaya, shi ya kawo su dokoki ya ajiye. Ya ce idan mutum in ya yi rantsuwa kafara ya kama shi, ya kamata ya ‘yanta bawa. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam.
أو تحرير رقبة
So shi kuma sai muna cikin musiba da yawa. Idan mutum yayi laifi ko yayi wani abu ko yayi rantsuwa, shi yayi azumin kwana 3. A azumin Allah bai yafe maka. Da ya biyo na a na yi wallahi kafara ne, azumin kafara ne ke ba haka ake yi ba. Akwai abu uku in baka yi kayi ba ne sannan za ka yi azumi. It'amu asharati masakin, shin ka ce da talakawa guda 10, kowa da abin da zai ishe shi, mu ce kamar kowa ka bashi in kuɗi ne ka bashi me ka ba su 10 cedi. Aw kiswatu, ko kuwa ka sa ma ko ka ba kowa riga da wando har da fulla. Ba biyu kenan ba. In ma ka ba kowa kuɗi, balle zamanin mu ga kuɗi ya fi ma. Ka ba kowa kuɗi guda, mutane 10 talakawa, kowa abin da zai ishe shi na lokaci guda. Ba wai mun ce ka ba shi abincin safe da rana barin ci ba ne, a abin da zai ishe shi kamar 10 cedi dai, ai ko yaya kake ci da 10 cedi ya ishe ka ko da yake nan. To mutane 10 nawa kenan? 100 cedi kenan ko? To in kai rantsuwa, a wallahi tallahi ni na ce ta je gidansu, na rantsi da Allah ban sun ma an gane ta, ba ka sake ta ba ne, ban sun ma an ganta, na riga na rantsuwa. Baba kai dai bar ta je ko da kwana 3 ne, tun da na riga na rantsuwa. Bai ce a'a ni na ce ta zamna, tun da baba ya ce ta zamna, kafara ya kama ko bai kama ka eh to ni wallahi to shikenan, to in Allah ya da gobe na so mu azumi, kar ya ba ka ke yi ba, haka ke yi. Ana ce ne talakawa 10, ko kuwa a tufatar da su, ko kuwa a yanta bawa. Yanzu kuma ba bawa ko? To in dai ba bawa, a duke kanka, in ma ka ciyar da su ko ka tufatar da su. In kai talaka ne baka da komai, ka san talaka ya fi kowa iya siya, ya fi iya rantsuwa ma. To fasiyamu salasati ayyam, shi azumin kwana wa? Kwana 3. Jama'an na yana fahimta ko? Eh, aiwa. Kaga da Allah ya kawo haka nan, shi bar wanda ke da bawa duka in yayi rantsuwa sha ce me? Shi sake bawa. والذين يظاهرون منكم من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبتهم من قبل أن يتماسا.
قبل أن يتماسا.
Saboda shiri ta kawai kai da matanka kuna zamne, ka ce to in na kwana da ke kamar na kwana bayan umma na ne, ko na yi kaza ko na yi kaza, Wannan duka baki ɗaya musulunci ce in kana son ka komo da ita, in akwai bawa, she dai ka yanta bawa, saboda Allah na son kowa ya fita ƙarƙashin kowa, shi dai ƙarƙashin Allah kawai. Shi nan Allah ke cewa fakku raqaba, shi ne ka yanta bawa. Shi aikin alheri ne. Aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Ku duba ayan da kyau. It'amun nan masdari ne, masdari kuma ta'malu amalul fi'l, tana aiki kamar yadda fi'ili ke aiki. Wal fi'lu tahtaju ila al fa'il wal maf'ul. To sai shi ka ce aw it'amun yatiman za makraba aw miskinan za matraba fi yawmin zi masgaba. Yanda aya yake kenan. Imma ka yanta bawa, aw it'amu yatiman, ko kuwa ka ciyar da maraya. Maraya kuwa shine wanda baban shi ya mutu kafin ya balaga a cikin mutane, cikin dabbobi kuma wanda umman shi ta mutu. Idan mutum ya riga ya balaga to ba maraya ba ne. Idan mace ta riga ta balaga ba marainiya ba ne. Kowa ya balaga la yutma badal bulugh, in ji annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba maraici bayan balaga. Amma ainihin maraya ne ba amma ba ba ai da kowa ma maraya ne. Da wa za a samu ba maraya ba? 100% da ko da 90% duka marayu ne. Don kowa mai shi ta mutu, kowa ban shi ya mutu. Balle zamanin mu ga mutuwa ya yi common ga ba wani babanka ya mutu, ba wani ummanka ta mutu, yanzu washe ka zama maraya. Amma da ubanninmu da yayanninmu sun sani haka ka mutum ya girma har yanzu umman shi na nan, gashi nan da diya da jikoki, amma shi ma umman shi tana nan. So shi alkur'ani ya san haka fa, shi ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsan. Shi ce me? Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma.
Aw kilahuma.
Kaga da ya ce imma yablughanna indaka al-kibara, ma'ana akwai wani abu an shafe. Imma yablughanna indaka al-kibara wa anta kabir. Idan iyayenka suka kai matsayin sufa, kai ma lokacin ka kusa sufa. Ashe suna nan kenan ko? Fala takul lahuma, kaga ce haba mu aini ba yaro ba ne yanzu. Tun da dai akwai uwanka, kai menene? Wurin wa?
Wurin
Wurinta. So shi wani lokaci ba shi ga kai yaranka ai jikokinta kenan, ko ba kana ba ne? Kai yaranka jikokinta kenan. In za ka zantar da wani hukunci, shi sai sau shi faɗi mata. Ka sai ita kuma ba ta wasa da wayannan jikoki. Shi kai wani yaran nawa za ka dame su? Ban so, ban so, daga yau a kashe maganar nan. Me za ka yi? Yes, that wanga babban girma ne da daraja. Ba kowa Allah ke mai wannan daraja ba. Ka girma ka kai shekara 50 man kana nan, wani ma za shi, wani ma ya wuce 60 ma mun shana. Wallahi yanzu muna da waɗansu kadan da yake iyayensu na nan. Wanga babban kyauta ne, domin duk wanda Allah ya bashi yawancin rai musulmi ne, wallahi Allah ya bashi yawancin rai, wallahi don ya sa shi wuta ba Allah. So shi in ya shiga wuta, wutan shi daban ne. In zai shiga wuta ya konu sosai, saboda yawancin ran nan Allah ya baka ne domin kada Allah ya sa ka wutan jahannama. Liman na jana fahimta ko? To so shi nan Allah ya ce au it'amun yatima, ko kuwa ka ciyar da yatima maraya za makraba, amma wanda yake yana cikin danginku. Saboda idan ka ciyar da maraya wanda ke cikin danginka, kaga darajar kama daban ne, ko ba ka ba ne? Don ga dangantaka, sannan kuma ga ciyar da me? Da maraya. Au miskina, ko kuwa ka ciyar da talaka za matraba, ma'abocin turbaya, saboda talaucin shi ma an ka gane shi kaga kamar yayi wani Dauda Dauda. Ka sa akwai wanda ya bullo no tun bai ce baka bai da komai ba, shi ka ce kai wani ko dai lalle rayuwa ya sake, ko ba kanan ba ne? Shine za matraba. Allah ke da talauci. In ji sayyidina Ali, wai kadal fakru an yakuna kufran. Wallahi talauci ya kusa ya zama kafirci. To an da Sayyidina Ali na cikin wanga zamani ya kara tabbatar cewa magana da ya fare nan lalle gaskiya ne, ko ba ka ba ne? Eh, saboda mafi yawancin yan wayen da ke kasuwa In za ka yi maka cika ya ce wayan ba an gama da buga kan juna ba bai yi wa faɗi ma. To shine nan ga Allah ke cewa au it'amun yatiman za makraba, ka ciyar da maraya wanda yake yana cikin dangi, aw miskinan za matraba, ko kuwa a miskinan talaka za matraba, ma'abocin turbaya, shine wanda yake da ka gane shi ma fuskan shi ya sake saboda talauci. Wani lokaci ya kamata ka ci da shi? Fi yawmin zi masgaba, a cikin ranar da yake ana jin yunwa. Wani ranar da yake ana cin yunwa shine lokacin da jarabta ya sauko. Kun san kamar lokacin da aka shiga lockdown, ciyar da talakawa wannan lokaci shi ma daban ne. Duk lokacin da an ka shiga cikin damuwa, lokacin da kowa bai da wani abu, shi kai ke da dan wani abu kadan ka iya ka fito da shi. Saboda tun lokacin da aka shiga lockdown akwai waɗanda yake suna da shi, shi suka bi ana cewa babu, shi su suna cewa babu, saboda sabar rowa. Qur'ani ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taba samun yadda kuke so ba shi in kuma kun ciyar da abin da kuke so. To shi ka bayar lokacin da ake buƙata. Afdalus sadaqa judul mukilli, inji Annabi Muhammad. Wai sadakan da yafi ma shine ƙoƙarin wanda bai da shi. Ana cewa a bayar, kai baka da komai amma kana da bara kama kai me kai ma ka bayar. Kakka yadda a barka baya. Al yadul ulya khairun min yadis sufla, wabda biman ta'ul, inji Annabi Muhammad. Wai annu na sama yafi annun kasa. Wanne hannun sama? Wanda ke bayarwa. Wanne hannun kasa? Wanda ke karɓa. Kai da kanka kullum aka zo fi sabilillah, in kai ka baya baka jin daɗi. Wani kuma shi ma ya zo ce fi sabilillah a bashi, yana jin kunya, za ka miƙa mai, yana jin kunya don dole ya zo. Saboda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai duk wanda yake ya zo roko yana da haƙƙi a kanka, ko da kan rakumi ya zo, mana ya zo da bensin shi, ya ce wani ko ka dan taimaka min, ka bar duban bensin nan, baka san wani hali ya shiga ba, kai za ka bayar ne kawai saboda Allah. Kuna fahimta ko? Amma wanda yake ya mai da ko aikin shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-mas'alatu kaddun yakaddu biha ar-rajulu waj'ahu yawm al-qiyamah. Wai ka ga roko kamar dai ya gane shi ne, kamar yadda kare zai iya tuma ko zaki ya kama fuska kai mai ya gama ya ga maka fuska. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai haka haka roko yake. To shi ranar tashin alkiyama in ka ga mutum ya tashi fuskar shi ba nama, to maroki ne. To shi roko ba aiki ba shi in ya zamo dole ya zamo. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai in kana da daraja, in abu ya dame ka, in dai dole shi ka roki, to ka duba sarki ko mai daraja a cikin unguwa wanda yana jin kunya ya je ce na ba wani abu kaza. To mu kuma yanzu kana fita nan ya ce wani ma kenan ya shigo wurin nan, ko ba ka ba ne? Ba sarki ba wani mai daraja, kawai Allah dai ya gyara mu da kawai. Na'am, qala ta'ala.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Na'am.
أولئك أصحاب الميمنة.
Kaga abin ban mamaki, bayan da Allah ya ce she kayi aikin kirki, bayan da yake kayi aikin kirki sannan ce summa kana min alladhina amanu, sa'an nan wanda ya aikin kirkin nan ya kasance cikin waɗanda yake sun yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad. Shi dai idan kai aikin kirki ba kai imani da Allah ba, mai aikin me kenan kai nan? Aikin banza. Yanzu mutum yana taimaka da marayu, yana taimaka da mata waɗanda yake ba su da aure ko kuwa bazaurai, duk wani abin alkhairi yana yi, amma ba musulmi ba ne. Sunan shi na aikin alkhairi, amma wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu
هباء منثورا.
Aikin banza yake, bai samu komai wurin Allah. Nana Aisha matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake ya zo cikin Sahih Muslim, ta ce ya Rasulullah, Ibnu Jad'an Kana fil jahiliya yaslu rahim wa yut'imu al-masakin wa yaf'al wa yaf'al wa yaf'al, ala yanfa'u dhalik? Ibnu Jad'an a cikin jahiliya yana ciyar da talakawa, yana aikin alheri, ta ringa kidaya da manzon Allah abin da yake yi. Amma da musulunci ya zo bai imani ba, ya mutu, abin da ya aikata nan bai mai amfani. Manzon Allah yake ba zai mai amfani ba har abada, wuta zai shiga.
الله أكبر.
To shi ko mai mutum ke yi, shi ya yi imani da Allah. To shi bayan Allah Musa hankali. Na'am. Summa kana min alladhina amanu, sannan ya kasance a cikin waɗanda yake sun kai imani da Allah, wa tawasaw bis sabr, sa'an nan sun kare ga wa junansu wasulci da haƙuri, hankuri akan bautan Allah, hankuri ga barin saba wa Allah. Rayuwa gaba ɗaya shi in ka gama da hankuri, bai yiwuwa ka samu yadda kake so shi in ka yi hankuri. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah. Kaga Allah bai ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah ba. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru, ya kun da ku iman da Allah, ku yi hankuri, wa sabiru, ku kara hankuri, wa rabitu, ku daure. Kaga wani abin da ya fi ƙarfin ka ko? Shi dai a zuwa ga Alhaji na zanne kawai, menene gidan ga Allah zai gyara, to ka daure. Wattaqullah, a cikin daurewan kuma ka ringa bin dokokin Allah, kana kamanta umarnin Allah, sannan za ka samu inda kake so. Shine wata wasau bis sabr, wata wasau bil marhama. Sa'annan kuma sun ka ringa yi ma junansu wasu rici bin rahama da tausaya wa juna. Wani kaka ga abin da wani ya maka fawo, ka tausaya mai, baka san wanda zai yi maka wani gobe ba. Alquran ya ce muna aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrab lakum naf'a. Da diyanka, da diyan yan uwayenka, da diyan abokanninka, har yan unguwa baka san wanda zai kulla maka wani abu gobe ba. Ya kai wanda ka aifin nan ba su kulla maka komai, shi diyan yan uwayenka. Kai kuma da ka tashi baka san kowa ba, shi abin da ka aifi shi an ka waye gari yaran ka ba su kulla maka komai ba, yan wani salo su kulla maka, baka jin kunya. To duk wanda yake ya gane haka nan ya kamanta umarnin Allah, ula'ika ashabul maimana, wayannan su ne mutanen hannun dama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Na'am. Qala ta'ala
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Na'am.
عليهم نار مؤصدة.
Allah ce wallazina kafaru bi ayatina, wayanda yake sun butulce da ayoyinmu, su kafirce wa Allah, su kafirce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hum ashabul mash'ama, wayannan su ne mazuwa hannun hagu. Wa ashabul shimali ma ashabul shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Wayanda yake mutanen hannun hagu kenan suna cikin wahala. Yace duk wanda yake ya kafirce da ayoyinmu, ula'ika ashabul mash'ama, wayannan su ne mazuwa hannun hagu. Alaihim narun musada, a kansu akwai wuta musada wanda yake za a kulle. Haka Alqur'ani ya faɗi mana cikin suratul Humaza: wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi al-muqada allati tattali'u ala al-afida innaha alaihim, ka gane ko, alaihim narun musada. Wuta in ji Allah fa, wai wutan na da gate, in aka shiga shi a kulle mutane ciki. Alaihim narun musada, a kansu akwai wuta da yake za a kulle su a ciki. To Allah ke bi barin shiga wuta. Allah karfa mana asiri. Allah mu roke ka albarkar da ke cikin wannan sura, Allah ka sada mu da shi, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Abinda za mu ci mu sha Allah ka yassare mana. Allah mu roke ka, Allah mu roke ka, kai ke da lafiya, ka muna kyautar lafiya. Yan waye mu da yawa ba su da lafiya, Allah kai ne ba da lafiya, Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Allah mu roke ka shiga mu da fitan mu duka, Allah ka muna jagora. Allah manyan mu da mu da su muke cikin wannan unguwa gaba ɗaya, Allah ka zama da mu lafiya.
Allah ka zama da mu lafiya. Yaran mu kuma da yake ake aifa, Allah mu roƙi ka sa yaran mu su fi mu alkhairi. Allah ka sa yaran mu su fi mu alkhairi. Allah ka sa yaran mu su fi mu alkhairi. Wayanda yake sun ka kauce, Allah ka dawo da su akan hanya. Wayanda yake kuma suke kan hanya madaidaiciya, Allah kara tabbatar da su. Allah mu roƙe ka kowa da irin dabaran da yake yana yi yana ci, Allah kara yassare da kowa rayuwa. Allah kara yassare da kowa rayuwa. Akwai abin tambaya kuma ya addu'a? Na'am, na'am.
Ana kamar yadda maluma suka karantar da mu cewa ranar tashin alkiyama akwai wani communication da zai faru tsakanin yan aljanna da yan wuta. To shin yadda ake gwada gigitan wannan ranar na an samu to cikin gigitan nan za a yi wannan communication na kuriya?
Eh. Ranar tashin alkiyama marahil ne, matsayi ne daban-daban. Akwai lokacin da mutum na cikin wuta yana wahala, amma Allah ya bar hankalin shi ya komo yana jin abin da ake fadiwa. Akwai kuma lokacin da yake mutum na cikin tashin hankali, saboda shi kafin a shiga gidan aljanna ba wanda yake ya san inda yake, hankalin kowa tashi. Amma bayan an shiga gidan aljanna sa'annan suka shiga wuta, to akwai irin wanga abu. Ba ka gani yan wuta suna cikin wuta amma suna cewa wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aksarakum lil haqqi karihun. Suna cikin wuta suna shan wahala suna cewa ya Malik, ashe suna ganin Malik kenan ko wanda ke tsaron wuta, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ka roki Allah ya kashe mu futa. Bai tanka su bayan shekara 40 irin na kiyama, wa inna yawman inda rabbika mimma ta'udun.
ألف سنة
Bayan shekara 40 na lahira sannan zai ce musu innakum ma isu, inda za ku saura kenan. Me yasa? Laqad jinakum bil haqq, Allah wai mu ba ku labari an zo muku da gaskiya cikin duniya, walakinna aksarakum lil haqqi karihun, amma mafi yawancin ku ba su son gaskiya, shi ne abin da ya cika da ku. So shi lokaci ne daban-daban. Na
Malam, kamar mutum ne ya ce ma matan shi ya kwana da ita, ya kwana ma mahaifiyar shi bayan mahaifiyar shi.
eh eh.
To na wurin ya mutu ne kuɗi?
A auren bai mutu ba, ba shi cikin talak sam, yana da kafara da yake an ka aje shi. In ka sake matanka ba wani kafara, ka bace ni, amma wan ganga ba abin da yake ya faru shi dai kafara. In ma ka ce, in ma ka yi azumi, in ba ka ciyar da ka yan tabawa, ko ka yi azumi wata 2 jere, ko ka ciyar da talakawa 60, sa'an nan ka komo da matanka. Amma ba abin da ya faru, saki ɗaya babu, saki biyu babu, saki uku babu, kana zama ya zaman lafiya. So shi amma ya fi saki muni ne, shi ba saki ba amma ya fi saki muni. Hakan ce ne saboda kare da uwanka. Kuna fahimta na ko? Domin ka riga ka faɗi, an bar kayan ka fara, shi ka zo kuma kana tare da ita. Ba ga ya kamata in ka na ka tuna da magana da ka faɗi na akwai kunya ba? A ta umma na ke ga haka ya kamata ya zuci hankalinka. Allah sa mu dace. Na'am. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.